Barka da zuwa Ummu Fadima Multimedia. Ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirin. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban littafin nan namu mai suna Indo Aisha. Idan mai sauraro bai manta ba, mun kwana ne a daidai inda Goggo ta ƙirga fura a cikin fanteka ta bawa Indo Aisha domin zuwa talla. Yanzu za mu ɗora. Indo Aisha kashi na uku. Duƙawa Indo tayi ta ɗauki fantekar da furar take ciki ta ce, "Goggo, na tafi, sai na dawo. Ki tabbatar da ta ƙare tas, kin kawo min kuɗina cas, don kin san bana ɗaukar asara don ban san ta ba." Indo ta ce, "To Goggo, insha Allahu, na tafi sai na dawo." "Dalla wuce ki ba mutane waje, kin dame mu sai kin dawo, da ma za ki mutu a can duk mu huta. Mayya kawai." Abuwa ce mai wannan maganar. "Wallahi kam ko ni da bakina ya huta da magana," in ji Goggo. "Ha ha ha, i wallahi," Abuwa ta yi amsa da dariya. Sumi sumi Indo ta kama hanya ta bar gidan, inda sabo ya ci a ce ta saba, tun tana 'yar shekara 2 da wani abu take fuskantar ƙyara da tsangwama a cikin gidan nasu. Tun bata mallaki hankalin kanta ba, bare yanzu da ta fara hankali. Ci gaba ta yi da tafiya tana tunanin rayuwarta. "Ƙawata, ƙawata." Da sauri ta waiga tana mai faɗaɗa fuskarta da murmushi mai kyau. Nan take duk wani ɓacin ran da ke ranta ya kau. "'Yar halak, kin ƙi ambato. Yanzu nake zancen ki a zuciyata. Ba wani nan, tun ɗazu nake zagayen ƙofar gidanku na ga fitowarki, har soron gidanku na leƙa. Na ji wannan shegiyar gwaggon taki na ta masifa. Wallahi na tsani matar nan da wannan shegiyar ɗiyar tata mai ƙirar ƙatti." Ta idasa maganar da jan tsaki. Indo ta amsa, "Sauƙi dai ƙawata, hakan bai dace ba, kar fa ki manta Goggo uwa ce a gare ni." Ta katse ta da sauri, "Matar uba dai, kuma azzaluma macuciya." Dije ta katse ta. "Naji, a bar maganar." Da haka suka jera suka ci gaba da tafiya, Dije na ci gaba da jinini har suka kai inda suke ajiye kayan tallar tasu. Dije da Indo ƙawaye ne na amana kuma maƙwabtan juna, abotarsu tun ta yarinta. Abu ɗaya ya bambanta su, halayensu. Ita Dije masifaffiya ce kuma bata ɗaukar raini, saɓanin Indo da take saiwar salala. Tana ji tana gani za a cuce ta amma ba za ta iya magana ba. Kusan zan iya cewa Dije ita ce garkuwar Indo a komi, wannan kenan. Sai gab da mangariba sannan suka nufi hanyar gida, amma Indo dai hankalinta a mugun tashe yake, saboda da ta ƙirga kuɗinta ta ga ba goma, kuma ita a iya tunaninta bata bawa kowa bashi ba. Gashi kuma ta kasa faɗa wa Dije, saboda in ta faɗa mata to ta san zata bata ne a cikin kuɗin innarta. Suna tafe suna fira, ko da Dije ita ce ƙarfin firar, Indo dai daga um sai um, dama kuma ita ba ma'abociyar surutu ba ce. A haka har suka kawo gida, kowa ya shige nasu. Dije na cewa, "Sai mun haɗu dandali anjima." Indo ta ce, "To sai kin fito." Jiki a sanyaye Indo ta shiga gida da sallama a bakinta, duk da ta san ba amsa mata za a yi ba, kuma hakan ce ta kasance duk da suna zaune a tsakar gidan. Goggo na zaune a kan kujera 'yar tsugunno, ita kuma hakimar gidan wato Abuwa tana zaune a kan tabarmar kaba tana ta faman shafe-shafe, fuskar nan ta sha jar fauda, ga wata zangareriyar jagira, ga ɗige-ɗige da ta yi a fuskar, ga bakin nan ya sha jan jan-baki kan ta waye. Ita a dole ta haɗe, sai kallon madubi take yi tana faman kashe ido. "Don uwarki ba za ki bar kallo na ba, shegiya mayya, to wallahi kurwata kur sai dai ki ci kanki, don na fi ƙarfinki." Da sauri Indo ta ɗauke kanta daga kallon Abuwa ta juya gurin Goggo ta ce, "Goggo, na dawo." "Sai yanzu kika ga damar yi min magana kin tsaya kina kallon ta? To wallahi bari ki ji, ko ciwon kai tayi sai na kashe ki."
Ni ba ni kuɗina. Ai fa nan take jikin Indo ya ƙara ɗaukar rawa, wai ba za ki bani kuɗina ba sai na taso? Da sauri ta miƙa mata kuɗin tana faɗin, don girman Allah Gwaggo ki yi haƙuri. Wallahi ban san yadda aka yi ba 10 ta ɓace, kuma wallahi ban ba wa kowa bashi ba. Kan bala'in nan ni za ki ja wa asara har ta ₦10 saboda baki san darajar kuɗi ba? Ai wallahi Gwaggo kar ki yadda, sai ta biya ki kuɗinki, duk inda ta kai su ta sani, ƙila ma kashewa ta yi, in ji Abuwa. Ai kawai yi shirunki 'yar albarka, barni da ita, tana mai fusgo Indo Aisha. To me zai faru da Indo a gaba? Masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun haɗu a kashi na huɗu insha Allahu. Ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kar ku manta da liking ɗinmu.